Su kuwa shugabannin jam'iyyar NNPP na shiya arewa ta yamma, wato Northwest, wani taron alarammomi suka shirya a jihar Kaduna domin alkunuti akan kujerar Abba Gida Gida da suka ce ana neman yi musu fashi da tsakar rana. Don haka ne suka tattaro malamai daga jihohin Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto, Zamfara har da jihar Kebbi domin gudanar da addu'o'i. A lokacin ne kuma aka jiyo shugabannin jam'iyyar na ƙarin haske.
Sunana Shehu M. Bello Shehun Garu, National Vice Chairman na NNPP Northwest. Alhamdulillah, mun zo mun yi wannan taro na addu'a domin nuna wannan ɗinmu alhenin yanayin da muka tsinci kanmu a jam'iyyarmu, wanda mun tabbata Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, shi memba ne na wannan jam'iyya namu, kuma shi ne wanda al'umma yake zaɓin al'umma aka zaɓa a jihar Kano, kuma shi ne wanda yake halittaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Mun yi wannan zama ne domin mu roki Allah ya jagorance mu, ya ƙara tabbatar mana da nasarar mu, ya ƙara kuma bayyana wa al'umma da duniya gaskiya gaskiya ce. Domin wannan harka da ake yi na siyasa ana yin sa ne don al'umma, kuma al'umma muna wannan ɗin shugabanni a bi tsari wanda yake da za a samu zaman lafiya a wannan ƙasa, a tabbatar wa mutane abin da suka zaɓa.
Akalla malamai guda nawa kuka tara ne domin suka gudanar da wannan addu'a?
To ai alhamdulillah, in ka duba ko kai aka baka wannan aikin, na san ka ce ka lissafa an haɗa ka da babban aiki. Malamai ga su nan, masha Allahu, babu adadi.
Sun kai 50 ko 100 ko 200 ko wucewa?
Gaskiya sun fiye haka. Alhamdulillah.
Sai dai dubu.
Alhamdulillah, idan ka mudu ne za ka gani, in ka haska ma za ka gani guda nawa ne.
Me kiran ka ga sauran al'umma domin a kwantar da hankali game da
To kira shine al'umma a dage a ɗaura damtse matuƙa wajen miƙa wa Allah subhanahu wa ta'ala kukanmu cewa haƙƙinmu da Allah ya ba mu nasara a kai, Allah ya ƙara tabbatar mana da shi. Mun kawo kuka gare shi domin shi ne ya ba mu, kuma shi zai kare mana wannan kujera alfarmar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna kira da su da a kwantar da hankali, a yi haƙuri, a jajirce wajen ibada, addu'o'i, ƙiyamar leli da sadaka da fatan alkhairi da kuma niyya ta alkhairi da sadakoki domin samun nasarar wannan shari'a tamu da muka tunkara, wanda an taho gaba na ƙarshe, wanda shine Supreme Court, ana kira kotun koli, wasu ce daga nan sai Allah ya isa. To muna fata yadda abubuwa suka taho ƙarshe, yadda Allah ya nuno gaskiya da gaskiya, muna fata ƙarshen sai mu zamto cikin farin ciki da walwala, al'umma a ba su zaɓin su domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano da ya arewa maso yammacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya domin ci gaban demokradiyya a Najeriya.
Sunana Ibrahim Musa Kaya, ni ne shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Katsina mai riko. A yau Allah ya tara mu, mun sani cewa akwai shari'o'i a duniya guda uku. Akwai shari'a Allah wadda take cikin duniya da lahira. Akwai shari'ar mutane wanda mutane za su auna da idon su gane yadda shari'a take. Akwai kuma shari'a wanda take tasowa daga baya wanda ake kira shi posterity. Shine yau muka taru a Kaduna daga jihohin nan guda bakwai na arewa maso yamma, mu ga ma Ubangiji Allah ya sa mana hannu mai nasara akan shari'o'in da ake a jam'iyyar mu, ba shari'a ta yanzu ba, har zuwa nasara ga zaɓen 2027.
Ya ko kalla shari'ar da ya faru a kotun ɗaukar ƙara, ganin cewa an ce ma shi ba ɗan jam'iyya ba ne, amma ya kuke kallon wannan shari'a da kuma za ta kaya a kotun ƙoli?
Kai kanka a matsayin ka da ɗan jarida, ba mu kaɗai ba, kaga yadda jama'a su kalle ta. Me ya jam'iyya? Al'umma. Kaga Kano sun kwanta suna bacci, kaga ba mu yadda ba, shine cewa to ba mu yadda ba, muka ɗaukaka don mun san muna da nasara, muna da gaskiya. Yadda muka kalle ta shine ba a yi mana adalci ba.
Shi ma dai wani malami guda daga cikin malaman da suka jagoranci taron addu'ar ya amsa mana tambayoyi kamar haka.
Bashir Umar. Eh, na ji farin ciki, kuma dama ni addu'ar ma ni kaɗai nake yi, kuma sai aka ce za a zo a yi tarayya. Ni kuma na san inna Allah ma'al jama'a. Allah yana tare da mutane. Saboda haka addu'ar mutum da yawa, kamar yadda sallar mutane da yawa ta fi mutum ɗaya, haka kuma addu'ar mutane da yawa ta fi ta mutum ɗaya. Shi ban saka sai na taso kawai sai na taho. Na ce bari ma in zo in yi addu'ar insha Allah. In shiga a ciki da ni a yi a ranka a yi addu'a.
Kalla wannan taro, ya kake ji a ranka?
Na ji daɗi ƙwarai da gaske, masoya sun zo da yawa, masu son su ga an tabbatar da adalci a gusar da zalunci.
To me fatan ka?
Fata na nasara. Wannan ma suna so in tuna musu gwamnatin da aka yi ta baya, wadda take ita ce waccan gwamnati ta su wadda aka yi NPN, PRP, su waye, ai su ma a tenuwa ta biyu ne da suka zo suka dinga karɓar jihohin mutane, suka saki jiki, sai Allah ya kama ya ce to shikenan, shi bai da zaluncin ba, sai aka gusar da su. Saboda ne musu tunanin wannan ne musu, ina guje musu abin da ya faru waccan wannan din ya faru. Lalle su kiyaye abin da suka yi. NPN su waccan jam'iyyar ta saki ta samu dama ta dinga kwacewa sauran ƙananan jam'iyyu kujerunsu, suka saki jiki wata Uku sai Allah kawai canja ya baddala al'amarin, saboda Allah bai san zalunci.
Wasu taron malamai kenan na Kwankwasiya da suka gudanar da addu'o'i domin samun nasara da tabbatuwar kujerar Abba Gida Gida. Bayan tashi daga taron addu'an ne kuma shugaban jam'iyyar NNPP na shiya Arewa ta Yamma ya sake jagorantar tawagar shugabannin jam'iyyar NNPP zuwa ƙauyen Tudun Biri domin ta'aziyyar al'ummar gari, inda kuma muka ji ta bakin shi a lokacin ziyarar.
Sunana Shehu Yan Bello Shehun Garu, shugaban jam'iyyar NNPP na Arewa maso yammacin Najeriya. Mun zo ne domin mu jajanta wa al'umma 'yan uwa cikin wannan yanayi da muka tsinci kanmu, mu yi kuma su ta'aziyya ga wanda suka riga mu gidan gaskiya. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya musu rahama kuma karɓi shahadar su. Allah ya sa in tamu ta zo mu cika da kyau da imani. Allah ya albarkaci ƙasar mu, Allah ya albarkaci shugabannin mu, Allah ya ba mu dukkan nasara, dukkan abin ki da masifa zahiri wa baɗini Allah ya kare. Mun zo a madadin jam'iyyar NNPP na Arewa maso yammacin Najeriya ga al'umma baki ɗaya, a madadin jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, da duk wani masoyin wannan tsari na jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, mu ce mai kayan daɗi. Mun zo mu jajanta wa 'yan uwanmu, Allah ya masu rahama, Allah kuma ya albarkaci abin da yake baya.
Kazalika mun zanta da wasu daga cikin al'ummar garin inda suka shaida jin daɗin su kan wannan ziyara da tawagar Kwankwasiyar suka kai musu.
Zabba'u Ahmed a nan garin Tudun Biri. Wallahi ba mu ji daɗin wannan abu, ana cikin maulidi. Muna zaune kawai sai wanda istila ya samu mu a gari. Eh, akwai ƙanwata da 'ya'yanta biyu, sai ciki na uku na huɗu. Rayuwa dai huɗu aka rasa nata. Rayuwa huɗu. Ƙanwata.
Yanzu wani ɗauki mahukunta suka kawo muku a wannan?
To mu dai abin da muke so Allah saka musu da alheri. Allah ya ba da lada. Su kuma da suka riga mu gidan gaskiya Allah ji kansu da gafara. Tallahin da aka ce za mu Allah ya ba da lada.
Ga tawagar Kwankwaso sun kawo muku ziyara a wakilcinsa, ya kuka ji da irin wannan ziyara ta su?
To Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Mun gode, Allah ya ba su lada, Allah ya maida su gida lafiya.
Ziyarar shugabannin jam'iyyar NNPP a Arewa ta Yamma kenan wanda suka kai ƙauyen Tudun Biri inda suka je yi musu jaje da ta'aziyya.